لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
أما نصيحة المسلمين له بعد وفاته فالتزام توقير وإجلال وشدة محبة له.
Sai ce amma nasihatul muslimina lahu ba'da wafatihi, nasihar musulmi ga annabi alaihi bayan barinsa duniya. Daman shi Abubakar al-Ajurri da waninsa sun ce ita nasihan nan ta rabu gida biyu. Akwai nasiha ga annabi alaihi salamu dangane da al'ummarsa a lokacin da yake da rai a rayuwarsa ta doron ƙasa. Akwai kuma nasiha gare shi bayan ya bar wannan rayuwar ta doron ƙasa. To wadda yake doron ƙasa ita ce ya faɗa jiya, ya ce ita ce wadda sahabbai suka yi masa alaihi salam wajen taimakonsa da kuma ba shi kariya alaihi salam, da kuma gaba da wanda ya gaba da shi, da kuma ji na umarni da kuma ɗa'a bi gare shi, da kuma ba da rawukansa da dukiyarsa saboda shi alaihi salatu wassalam. To yau sai ce nasiha ta biyu ita ce wadda musulmi za su yi masa bayan ya bar wannan rayuwar ta duniya. To ita wannan nasihar ita ce iltizamu tauƙiri, su lazamci jin nauyi nasa alaihi ijlali da ganin girmansa alaihi salam, jin nauyinsa alaihi da ganin girmansa shine na farko. Ya zama na zuciyar tana ɗamfare da ganin girmansa alaihi salam, tana ɗamfare da jin nauyinsa alaihi salatu wassalam. Wa shiddatul mahabbati, da tsananin ƙauna gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nasiha da musulmi za su yi, ta ce nasiha li rasulihi kenan.
Wa musabaratu ala ta'allumi sunnatihi.
Da musabara shine jimiri, ai jimiri a dage a zauna ba ji ba gani a bisa koyon sunnarsa, shi ta ce musabara. Mutum ya haƙuri ya ta yin abu ba duba agogo, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, shi ne musabara. Shi ne irin wannan kalmar ita ke nake tunawa. Mun taɓa zuwa wani taro da Larabawa, sai wani Balaraba Misra da ya gamu sai ya tashi tsaye, sai ce ahalan bikum abna'ul ulama ahfadul ulama ajdadukum lima sabaratihim hafarul bi'r bil ibrati. Haka ya ce, ya 'ya'yan malamai, ya jikokin malamai, kakanninku saboda jimurinsu da allura suka dinga haƙa ƙasa sai da suka samu, sai da suka yi rijiyar da aka sha ruwa. Wato kinaya ta kifa ciki irin wanda Shehu Usman dan Fodiyo suka yi kenan, tsayawa tsayin daka, aka yi karatu, aka yi karatu, aka yi karatu, suka sha, suka ƙoshi, suka rubuta. Kuma duk da haka sai Muhammad Bello yake cewa an kwatanta abin da suka yi su da abin da malaman ƙasar nan suka yi kafin shi. In ka karanta Infaqul Maisur, sai ce duk abin da suka yi ka sautin zamburi ne ba a sautin zaburi. Irin ƙwaron nan haka mai ɗan kuka a cikin daji ka je na kukan nan, ya ce to duk abin da suka yi shine kamar muryar wannan ne, in ka kwatanta shi da muryar Annabi Dauda alaihi ba su kwatanta ba. Ba wanda zai kalli ma abin da suka yi. Dama sai ka karanta karatunsu za ka gane gurin malamai suka yi. To ana za ka gane malamai su suna da karatu. Ne musabara, amin, musabara, jimuri da kifa ciki, ba duba agogo, ba kasala wajen koyon sunnarsa alaihi salam. Wattafa
Wa tafaqquhu fi shari'atihi.
Da kuma fahimtar wato shari'arsa, fahimci shari'arsa da ya zo da ita lungu lungu lungu, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, a gane ta.
ومحبة آل بيته.
Wa ashabihi.
وأصحابه.
Wa muhabbatu ali baitihi, da kuma san iyalan gidansa, wa ashabihi, da sahabbansa. Wana cikin nasihar musulmi da za mu yi wa Annabi alaihi bayan barinsa duniya.
ومجانبة من رغب عن سنته.
Da kuma wanda ya santar marrage ba an sunnatihi, wanda ya kyamaci sunnar Annabi alaihi salam. Wani harafa an haye, kuma karkace mata.
وبغض.
Da ƙinsa.
وتحذير منه.
Da kuma tsoratar da mutane a kansa, ce kai ku kiyaye shi. Ya duk wanda haga yana kin sunnar Annabi alaihi salamu, to sai a dinga nusar da mutane ku yi hankali da shi. Ya shine tazirin minhu, kar ku sake, dafi ne yanzu in ya samu ku shi kenan.
وشفقة على أمته.
Wa shafaqatu ala ummatihi, da kuma jin tausayin al'ummarsa. Yanda yake jin tausayin al'umma, dole mu ma sai mun ji tausayin al'ummar, da abin da zai zama ya wahalar da su, ya sa cikin wahala, to kar mu yadda da shi. Da abin da zai ba su sauƙi a rayuwa mu yi, da abin da zai sauƙaƙa musu a yi, da abin da zai ba su kwanciyar hankali a yi, kuma yin musu rangwame in sun samu kuskure sai a yi. To shafaƙa kenan. Yana da jin tausayin al'ummarsa. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata ran a ɗakinta da daddare ana zaune kawai sai ta ji Annabi alaihi ce: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashqi Allahumma alaihi. Haka kuran ta je yayi, tausayin al'umma ya kama shi, ya ɗaga hannu ya ce: Allah, wanda da ya jibinci lamarin al'umma ta yi musu jagoranci, in ya tausasa musu, Allah na roƙe ka tausasa masa, in ya tsaurara musu, Allah na roƙe ka tsaurara musu, ka tsaurara masa shi ma. To shafaka ce, duk abin da za a yi su ji sauƙi to sai a yi shi.
والبحث عن تعرف أخلاقه.
Basirihi wa adabihi, da kuma bahasu bincike an ta'arrufi akhlaqi wajen sanin ɗabi'unsa, wasiyarihi da sirarsa, wa adabihi da dubbansa alayhi salam, domin a samu a koya. Wasabaru ala zalika, da haƙuri akan bin wannan, haƙuri wajen bin wa'annan daki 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 da yayi, in an samu an iya kuma ai haƙurin yin aiki da shi.
فعلى ما ذكره تكون نصيحة إحدى ثمرات المحبة وعلامات من علاماتها كما قدمناه.
Fa'ala ma zakarahu takunu nasiyatu ihda samaratil mahabbati, a bisa abin da ya ambata shi alƙadi namu, to abin da ya lissafa a cikin nan kaf, to yana nuna takunun nasihatu ihda samaratil mahabbati, ita ma nasihar ɗaya ce daga cikin 'ya'yan itacen soyayya. Can ya faɗi samarat na soyayya, ya dinga faɗa, ya dinga lissafa, sannan ya zo ya ce kuma ga gundarin soyayyar, to sai kuma kawo nasiha, sai ya ce to ita ma nasihar in aka lura da ita sosai sai ga ita ma 'ya'yan itace ne na wannan soyayya, domin soyayya ce take haifar da wannan. Sannan wa alamatan min alamatiha, kuma alama ce daga alamar soyayya, kamar qaddamnahu, kamar yadda muka gabatar da shi.
وحكى الإمام أبو القاسم القشيري أن عمرو بن الليث أحد ملوك خراسان ومشاهير السواري المعروفة بالصفار رؤيا في النوم، فقيل له: ما فعل له بك فعل الله بك؟ فقال: غفر لي. فقيل: بماذا؟ قال: سئدت ذروة جبل يوما فأشربت على جنود فأعجبتني كثرتهم فتمنيت أني خررت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعنته ونصرته، فشرك الله لي ذلك وغفر لي.
Wa hakal Imamu Abul Qasim al-Qushairi, al-Imamu Abul Qasim al-Qushairi ya hakaito anna Amr bin Laysi, cewa Amr dan Laysi adu muluki Khurasan, ɗaya daga cikin sarakunan Khurasana, Wa mashahiru suwari, daga cikin mashahuran jarumai sadaukai. Nan asuwari yana nufin sadaukai abu dalu. Al-ma'ruf bis safar, wanda aka fi sani da safar. In da Hausa zaka karanta fasar safar sai ka ce makerin cakafatan, kila cakafatan, eh, makerin cakafatan, ba makerin babbaku ba ne.
To.
Ru'iya fin naumi, an gan shi a mafarki. Faƙila lahu, sai aka ci bayan mutuwarsa fa, sai aka ce da shi ma fa'alallahu bika, me Allah ya yi maka?
To.
Faƙala, sai ce gafara li, Allah ya yi min gafara. Faƙila, sai aka ce da shi bi maza, akan me Ubangiji me ya duba ya yi maka gafara? Ƙala, sai ya ce sa'itu zirwata jabalin yawman, wata rana na hau kan tsororuwar wani dutse, fa asharabtu ala junudi, sai na duba sojojina, runduna ta, fa ajabatni kasartuhum, sai yawan rundunar ya bani mamaki, na ga duk inda nake gani soja na ne.
Eh.
Daga ganin wannan fataman naitu, sai na buri a cikin zuciyata, anni hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina ma zamanin Annabi alaihi wasallam na zo wannan rundunar gaba ɗaya in kai masa ita, fa an tuhu, na taimake shi, wani sartuhu, in taimake shi. Burin wannan da ya ce fashakar Allahu li zalika, sai Allah ya gode min wannan, fa gafara li, sai ya ji kaina. Buri ce wannan sojojin ina ma duk yawan su Annabi na da rai sai tafi da su gaba ɗayan kai masa ci su gashi nan na zo da su in kawo maka gudunmawa.
Eh. Eh.
Wannan iya, amma sai Allah ya masa haka.
Wa amma nusuhu li a'immatil muslimina wa da'atuhum fil haqqi
Da tuhum fi
wa fihi wa amruhum bihi wa tazkiruhum iyyahu ala ahsani wajhin.
Ya ce amma nusuhu li a'immatil muslimina, da Annabi alaihi salam ce shi addini nasiha ce ga shugabannin musulmi. Sai ce to me ake nufi da wannan? Sai alkali ce faɗa a tuhun fil haƙi, biyayya gare su a cikin gaskiya, duk abin da suka zo da shi na gaskiya to sai an musu biyayya.
Eh.
Wa ma'una tuhun fihi, kuma sai an taimake su a kai. Shi yasa in aka baka mukami, in aka ce an tura ka guri kaza, to dole ka tafi, kuma kai ikhlasi, baka buƙatar inspector, domin biyayya su wajibi ce. Ka bi inda aka kai ka, aikin da aka ɗora maka ka yi bil haƙƙi. Sannan wa amruhum bihi, da kuma umartar su da gaskiya, wata zikiruhum iyahu, da kuma tunasar da su gaskiyar, ala ahsani wajhin, abu samu fi kyan fuska. Ma'anar wannan, duk wanda yake da mulki, idan akwai abin in ya umarce ka za ka bi, in ya ɗora maka nauyi dole ka ɗauka.
Eh. To.
Sannan in akwai wani abu da bai gane ba ko ya shiga masa duhu, to za ka nusar da shi, amma ta kyakkyawar hanya. Mai mulki ba ya masa gadon gatsa, yana da ƙarfi, in aka yi masa ya ƙi ji shi kenan. Kuma daman a ƙa'ida ta umarni da kyakkyawan aiki da hani game ga abubuwan ayyuka shine aikin hisba. To yanda ake wa ammawan gari, to ba ka ake wa shugabanni ba.
Eh.
Da shugabanni da mahaifa da malaman mutum da suka koya da shi, to in sun yi wani abu ba daidai ba, ko ya ga wani abu da ba su fahimta ba, to ba zai fito yanda zai wa sauran jama'a ya musu irin haka ba.
Eh.
Hanya daban ake bi wacce take cike da ladabi, wacce za a karɓe ta nan da nan. Kuma shi ya nuna cewa da ladabi da biyayya yake yin wannan abun, ba wai tirsasa zai yi ba, tirsasa su zai yi ba, ko na ce shi ya gane su ba su gane ba, da gadara zai ɗora su ba. A yau mai shugabanci irin wannan ta hikima ake bin sa.
Wa tanbihuhum ala ma gafalu anhu.
Su kuma faɗakar da su akan abin da suka rabkana a kansa na gaskiya, sai suka rabkana za su wani sai suka manta, to sai a faɗakar da su.
Wa kutima anhum min umuril muslimina.
Da kuma hukutima anuhum, da kuma wanda aka rufe musu min umuril musulmi daga al'amuran musulmi.
Eh. To. To.
Ka san mai mulki dama ai in kana son ka ga albasa, to ka kalli mai mulki, rufi kan rufi.
Eh. Eh. To. Eh.
Naɗe shi ake duka, duk labarin gari baya ji. Sai wanda ake so mai zai daɗi kawai sai a tura masa, amma sauran rufe su ake. To in akwai wanda yake na gaskiya zai iya gaya masa, to sai dinga nusar da shi guri kaza kaza ne, guri kaza kaza ne. Shi ma mai mulki kamata ya sami irin waɗannan wanda ba sa jin shayin kowa, ba sa kwaɗayin komai, Allah suke duba kuma shi suke so ya yi nasara a mulkin gobe kiyama ya tsira. To sai su gaya masa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To haka ake yi, da abu ya yi shi kenan sai je su faɗa.
Wa tarku khuruj alaihim.
Kuma da sun san masu yi musu wannan, da abin ya zo shi kenan sai su je su yi haka. Ba na mantawa, almusirri ne, muna ƙarami haka. Malam namu da yawa ya sha tura ni gurin limaman Kano lokacin. In an samu matsala ko ta rashin ruwa ko wani abu da wani abu ya taso, sai shi je ka ka faɗa masa, in ji ni, kamata a yi kaza. Ina faɗa masa kuwa a wannan ranar zai naɗa rawanin sai da alkyaba ɗaukan didi zai tafi gidan sarki. Sai ce ya kamata a yi kaza, sai sarki ce to daidai ne, kuma sai a yi. A sauna akwai wanda za su faɗi gaskiya, ba ruwansu da wani abu da an hango ce a yi kaza ya kamata a yi, shikenan a ɗauka sai a je, ko ba za su taɓa su suka yi ba, ba wanda zai sama wane ne ya tura shi ma wanda ya ce ba wanda zai faɗa. Haka ake mulki, sai komai ya tafi a cikin ƙa'ida, kuma saboda Allah ake yi.
Wa tadrirun nasi wa ifsad
Wannan wa tarkul khuruji alaihim, da kuma barin yi musu tawaye. Shi ma mutum yi wa mai mulki tawaye fita ƙi bin doka da oda, shi ma laifi ne. In yi haka bai yi nasihar da Annabi alaihi salam ya ce musulmi su wa shugabanni ba. Idan suka ce a yi to dole a yi, suka ce a bari sai a bari, muddar akan gaskiya suke, ba dama mutum ya saba musu. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salamu lokacin da ya wata huɗuba mai tsawo tun sallar asuba da ya idar ya hau mimbari ya dinga huɗuba alaihi salam, bai tsaya ba sai da aka zo sallar azahar ya sauka. Da aka yi azahar da ya sake hawa mimbari alaihi salam bai sauka ba sai da aka zo la'asar. Da aka yi la'asar ya sake hawa alaihi salam bai sake sauka ba sai da aka zo magarba. Da aka yi magarba ya sake hawa alaihi salam bai sauka ba sai da aka zo isha. To a wannan ne da suka haka suka ce ya Rasulallahi ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azin da kake kamar mai ban kwana, dan haka muna roƙonka fa ausina, kai mana wasiya wacce za mu yi ƙoƙarin gindi da ita. Sai ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wa da'ati wa in ta'ammara alaikum abdu. Na yi muku wasiya da jin tsoron Ubangiji, ita ce wasiyar Allah lil awwalina wal akhirina, mutan farko na ƙarshe. Allah ma ita ce wasiyar da jin tsoron Allah. Yace to ne muku wasiya da jin tsoron Allah. Abu na biyu was-sam'i wa da'ati, da jin umarni da kuma bi. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne shugabance ku, ko da bawan irin mai kan shillo ɗin nan ne, ka gan shi da ɗan kan shillo kanan nasa bai fi kwakwa ba, yana gido gido gido, ko shi ne shugaba kan ku raina shi, in ya ce ai sai kun yi. Ba abu mai haɗari a duniya irin tawaye. Wato zaluncin gwamnati na shekara 40 ya fi alherin tawaye na minti 5. In aka yi gwamnati ta faɗi ba ita a guri, bala'in da zai shiga ba Allah ne san iyakacinsa, ba shi da iyaka. Shi yasa Annabi alaihi sai hana musulmi yinsa, ya ce illa an tarau kuhuran bawa, sai in kafirci ne ɓaro ɓaro ba zai karɓi tawili ba, to ba za a bu ba, amma ba wannan ba dole a bi su. Shi yasa bara nake magana abubuwan da aka yi ta a ƙasar nan ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. Rashin kyautawar shine an ce cuta ta shigo, kuma cutar an ce tana shiga gurare. Ita kuma hukuma ita Allah ya ɗora wa nauyin kulawa da lafiyar mutane da rawukansu da ɗauke su da komai nasu. Sai aka ce wannan cutar ana so a daƙile ta. Ta ina za a daƙile ta? Aka ce to a hana zirga-zirga shiga daga wata jiha zuwa wata.
Wannan kuma kowa ya san koyarwa Annabi ce alaihi salam, cewa ana annoba kar ka fita daga inda kake ka shiga wani gurin.
Eh.
Sannan wanda yake wani gurin kan ya fita ya je inda ake annoba. To daƙile zirga-zirgar nan yana cikin wannan.
Eh.
To amma ba ya ji, kowa sai kawai ya kasa kunnensa kawai sai tafiyarsa. Da wannan daga waccan jiha a shiga waccan jiha, daga wannan a shiga wannan, shikenan aka yi ta faman matsala da mutane. To kaga a nan gurin saba umarnin Annabi alaihi salam ne, tunda ya ce da mu wasam'i wa da'ati wa in ta'ammara alaikum abdu. Kuma da annoban nan kama mutane take ake mutuwa, to Allah ne sun iya bala'in da za a shiga, domin hanyar da za a bi a tsare ta kuma jama'a kin yadda suka yi. Kuma duk abin da mutane suka saba na harkokinsu na bukukuwa na wane ne, in ya taso ko mutum ya tashi sai tafi wata jiha, daga can aje, daga nan aje, wanda bai je ba kuma ba za a yi masa uzuri ba. To ba ƙaramin haɗari ba ne wannan.
Mm.
Wannan abin da mutane suka yi a wannan, inda harkar yaƙi ce suka ƙi jin magana, irin kare da za a samu tana da yawa.
Mm. Eh.
Ai babu alheri wanda isan abu aka danƙara ga ma'anin sai ce maka ƙi ka ƙi, bari ka ƙi bari, ba ƙaramin haɗari ba ne.
Eh.
To mafi yawan mutane yanzu ba mu gane ba. Ko wani abu za ka yi in kana da masaniya, tambayi wanda suka san sirrin abu, na yi ko kan na yi.
Mm. Mm.
In suka ce kar ka yi to kar ka yi. Ko taro ne kuwa suka ce aje ka yi ba komai, to sun gano akwai ba haɗari a ciki.
Mm.
To ba ruwan mutane ba su ɗauki wannan a bakin komai ba.
Mm.
To a barin yi musu tawaye shi ma na daga cikin da'a da kuma nasihar da Annabi alaihi ce musulmi sai wa shugabanni.
Mhm. Mhm.
Wata dribin nasi, tadrib shine igra, zige hure wa mutane kunne, a zige musu talakawa, eh, su ƙi su, su tawaye.
Eh.
Shi ma kar musulmi su wannan. Eh, mutum zo ya dinga zige jama'a yana hure musu kunne, shi wanda yake kan mulki tawaye, shi ma kar mutum ya musu wannan, yana daga cikin nasiha da musulmi zai wa shugabannin musulmi.
Eh.
Wa isa sadi qulubihim alim, da ɓata zakatan mutane akan masu mulki, ya shafa musu bakin fenti, a ƙi su, ya dinga ɗebo wani abu yana lafta musu, su kuma jama'ar ribabe ne, dai abin da ka jeho kawai sai su hau kai su zauna ba tare da bincike ba.
وإفساد قلوبهم. Eh. Eh.
To wannan yana daga cikin nasihar da Annabi alaihi sai faɗa wadda al'ummar musulmi za su yi wa shugabannin musulmi.
Mm. Mm. والنصح لآمة المسلمين إرشادهم إلى مصالحهم.
Kuma wannusu li'amatul muslimina shine na ƙarshe ce, da kuma ammatin nasiha ga sauran musulmi gama gari wanda ba shugabanni ba, irshaduhum shine shiryar da su ila masalihihim, zuwa abin da yake akwai maslaharsa a ciki, masalih, abin da zai taimaka rayuwarsu ta inganta, abin da zai taimaka ilimin su ya inganta, abin da zai taimaka dukiyarsu ta inganta, abin da zai taimaka rayuwar iyali ta inganta, abin da zai taimaka hankali ya zama ƙosa, ya zama ya nuna.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
To wannan dina cikin misalai. Eh.
Mm. ومؤونتهم في أمر دينهم أمر دينهم
Da kuma taimakonsu a cikin al'amarin duniya, addininsu, wa duniyahum, da kuma abin da ya shafi duniyarsu, a taimake su a harkar duniya da harkar lahira, bil qawli wal fi'li, da faɗa da kuma aiki.
بالقول والفعل.
A aikinka kai haka, a faɗarka ma kai haka. Da wani zai taimake su a cikin al'amarin addini, wani taimake su al'amarin duniya, sai a yi musu.
وتنبيه غافليه.
Da kuma faɗakar da gafilihim, gafalalle a cikinsu.
وتفسير جاهله.
Tafsiru jahili, wanda kuma jahili ne sai a wayar da kansa, a buɗa masa ya fahimta.
ورفض
Mahutajihim, da kuma taimakon mabukacinsu, taimako ko na dukiya, ko wani bako ne ya je wani gari bai san guri ba, ya tambaye ka ina ne guri kaza, ka taimake shi ije.
محتاجهم.
To wannan taimako ne.
وستر عوراتهم.
Wa satar auratihim, da kuma suturce al'aurarsu.
Idan mutum ya ga wani abu ba mai kyau ba daga musulmi sai kau da kai, ba kuma zai haɗa shi ba. Kaga yanzu al'adar da ake yi ta waya, da an ga wani abu yana faruwa a guri na rashin daɗi, sai wani ya raɓaka sai ya ɗauka waya sai ya harba. To kaga wannan wanda duk yake haka, ko ba daɗe ko ba jima, in dai abin ba mai kyau ba ne ya harba, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarrabe shi da wannan musifa, shi sai ya yi, sai ya yi. Shi yasa ran da Annabi alaihi sai magana akan wannan, an ce da yayi magana ina cikin masallaci, duk gidajen makota sai da suka ji murya Annabi alaihi salam. Ya ce ya jama'ar wanda suka ba da gaskiya da harshe ba su ba da gaskiya a zuciyarsu ba, wanda idan sun ga al'aura ta yan uwan za su dinga yaɗa ta. Haka ya ce wanda suka ba da gaskiya da harshe ba su ba da gaskiya a zuci ba. Ya ce wanda duk ya haka sai Allah ya nuna masa wannan a ƙwaryar shansa. Amin. Ta kai yanzu rashin hankalin gawa ma tana kwance mutum sai ya ɗauka sai ya harba. Wai wannan gawa ta ce ta wane na. Akwai wulakancin da ya wuce wannan. Wanda mutanen da suka zo jana'izar ma ba a yadda su gan shi ba sai mai mar wanka da wanda za su taimaka masa, amma sai yana kwance a ɗauke shi a harba a nuna. Mutum ba shi da lafiya, yana gadon asibiti ko yana gida ya fita daga kamanni sai a ɗauka a dinga harbawa. Min me hankalin wannan? Sannan mace ta aure sai ta ci kwalliya sai ta sa hotonta ta harba wa duniya, wanda sirrin mijinta ne ita ba. Ba wanda ya kamata ya gani banda shi. Kuma adanta ba wanda zai gani sai wanda Allah ya ware. Sai wanda Ubangiji ya ware, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Kada ta bayyana adanta, kada wane ya gani sai mijinta, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna. Allah dai lissafa su. Kamar sai ta harga ta tura shi wai a gani wai ta kyakkyawa ce, ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin mijinta, ta ci mutuncin shari'ar musulunci. To duk abin da ke al'aura ne ba a yaɗa shi. Da wani abu na abun kunya sai a kau da kai a roƙi Allah ya raba shi da shi. Wanda ba ya gani kuma ya roƙi Allah kai jarabe shi da shi. Abin da ake kenan sai a rufe asiri. Sannan za a faɗakar da shi kuma ka a faɗakar da shi cikin mutane. Sai kiransa, wane na ga kaza, kar ka bari ka fallasu, ya kamata ka bari, ni na gani ba zan gaya wa kowa ba, amma ka yi ƙoƙari ka rabu da wannan, shi kenan.
ودفع المدار عنه.
Da daf'ul madarri anhum, duk abin da zai cutatar da su to sai a ije musu shi. Wannan kamar wato duk abin da zai cutatar sai a kau da shi, kamar hanya in ta fashe to a gyara ta, kar wani je garin a kaucewa ya haɗari ko ya faɗa ciki ya haɗari.
To.
Haƙa rijiya a bakin hanya sai a kauce. Idan aka ce akwai kududdufi a guri to a zo a yi masa katanga. Dab'ul madari ne. Da yawa za ka je wani garin ko wata unguwa sai ka ga wani uwa uwan kududdufi wanda in ka gan shi ma kanka zai dinga juya, ma sai ga an bar shi haka. Mutan unguwa haka za su rayu da yaransu, baƙin da za su zo gurinsu duka daga ka gani jikinsu zai dinga rawa. Wanda bai sani ban ya zo da daddare sai ya afka ciki sai ya mutu. Wani ya taho da abin hawa ba zai san da wannan ba, kawai sai ya ƙwace, ko ya taka birki ba zai tsaya ba sai ya fada. Yaran unguwa za su fito suna wasanni sai su fada ciki. Amma da na san muna yara duk kududdufan da suke cikin gari ana wata katanga ta dutsen ta ginin marmara mai ƙarfi a kewaye, duk wasan da za ku yi ba za ku tsallaka ba. To dafa madari ne wannan. Sannan abin da zai cutatar da mutane, a zo a ƙona taya ko a ƙona wata shara cikin mutane, warinta yana tashi, abin yana shiga cikin huhun mutane, shi ma ba daidai ba ne. Ko a ɗebo shara a duba tsakiyar hanya a tara ta wajen a musguna wa wani, kafin a musguna masa wanda ya zuba shi kuma sai Allah ya la'ance shi domin ya cutatar. Sannan wa'ina za su zo su wuce ɗin ba kan wallasa ba ne, wani Allah yana son sa, yana zuwa ya ga wannan rashin daɗin daga nala zai dinga kaɗe mutum ganin kura. Saboda haka abubuwan da mutane suke a yanzu na irin wannan rashin tarbiyyar cutatar da kansu suke.
Ko mutum ya zo ya samu wani abu ya zo ya tsaye da abu kan hanya, ya tsare hanyar mutane, ko akan abin hawa ke datse yana wata harkarsa, wai ba ruwansa, shi ya isa ya gawurta. To shi sa sai ga yanzu ana tafiya mutum yana arziki sai karye. To ya taɓo wata fitina wanda ya cuci al'umma Annabi alaihi salam. Wannan yana cikin nasiha ga musulmi, duk abin da zai cutatar da su ka ije shi. Wa jalabul manafi'i ilaihim, da kuma jawo abin da zai musu amfani, shi kuma kai ta nemowa, a nemo wannan abin da zai musu amfani a taimake su a kai. Harkar sana'a ce, a ƙoƙari a taimaka musu su iya ta. Harkar ilimi a taimaka musu iya ta. Abin da jama'a suke da buƙata a samar. Shi sa aka ce shugaba shine wanda zai duba al'ummar su ga me take buƙata, ya yi mata karanci, sai ya zaɓo waɗansu ya ce su je su koya. Duk wanda ya zaɓa ya ce su koya, to wannan abin da shi da sallah a gurinsu ya zama ɗaya, dole sai sun yi. Ya tashi daga farillar kifaya a kansu ya zama farillar aini kuma, saboda a fidda al'umma daga cikin zilla. Nema wa mutane wanzamai ai wajibi ne a cikin al'umma. Ka samo musu da teloli manafi'i ne, ka samo musu da kafintoci manafi ne, ka samo musu kanikawa na mota na babur manafi'i ne, ka samar musu mai aikin lantarki da wayarin manafi'i ne, ka samo musu migini ko migina manafi'u ne, ka samo musu da mahauta wanda za su dinga yanka musu dabbobi suna fedewa suna sayar musu da nama manafi ne. Wannan duk a cikin sana'a ma ba wanda ya fi shi muhimmanci, sana'ar fawa. So fawa ta fi komai muhimmanci cikin al'umma, saboda ita ta ɗamfara da halak da haram. Duk abin da za a ci na nama sai wanda aka yanka. Tunda Ubangiji ya faɗi wannan, in ba ku sa mutanen ku sun yi ba, wanda wannan bata dame shi, ya ɗauko mushe ya ba ku fa kun shiga uku. In ya ɗauko naman da ba a ci ya yanka ya gyara ya kawo muku kasuwa, za ku ci. To da ka wancan ba irin da awon hatsi ba ne. Awon hatsi wannan kowa zai iya ci, kowa ma sai ya sai da hatsi, kowa ma sai ya sai da rogo, ya sai da doya duka. Amma nama sai ingantattu, saboda akwai halak da haram a ciki. To wannan da ya ne manafi'u duk a samarwa da mutane, kamar kiwon kajin nan da ake, a samar da kwan nan, a samar da abincin kajin, kiwon kifin nan da ake, a samar da shi, a samar da iri, a samar da abincin don mutane su samu sana'o'i su haɓaka. To sana'a ita ce take riƙe mutane, kamar ka haƙa rijiya ne a samo idon ruwa sai ta ɓuɓɓugowa ana ɗiba. Amma aiki irin na gwamnati da na kamfani da albashi na wata-wata, shi kuma kamar rami ne kake haƙawa kai masa siminti a dinga karuwa a tanki ana zubawa, ba zai ƙaru ba. Shi sa ba wa mutane ilimi wanda za su iya sana'a su riƙe kawunansu shi kaɗai sai ba mutum 100 aiki. To wannan shi ake buƙata. Shi sa da magabatanmu duk mata ake barin su sana'o'i na gida. Annabi alaihi kansa a cikin iyalinsa matansa a kowace sana'a ta jima jima, saboda su samu abin da za su sai dinga karuwa su taimaka mutane. Da nan ka zo ka gama unguwa do an sai gidajen, ai hajiya ce. Wata ce za ta ɗauki wata sana'a ta dinga sai ta gawurta ta taba mutane aiki, yan uwanta duk ta kai su maka, ta sai gidaje, ta yi wane ne hanshakai. To da sana'a haka suke. Ko kwanan nan na ga da aka hira da ita a cikin garin nan, ta ce shekarar ta 11 aka yi mata aure, tun daga nan mahaifanta suka sa ta akan yin alkaki. Ta kai yanzu idan ta tashi sayan fulawa yin alkakin tan tebur guda take sai. Za ka haɗa wannan da lebura. Kuma duk inda aka yi fulawa ko a ina a ƙasar nan sai an kawo mata ta sa ta duba. In ta ce kaza bai ji ba, kowane laboratory aka kai sai ta tabbatar bai jin ba. To irin haka ake, shine manafi. ‘Ya'yanta duk ta ɗora su akai da jikoki sai su yi wasu buhu-buhu kullum ana siyo. To wannan jalbal manafi ilimi, jawo abin da zai amfani musulmi, noman rani, noman damana, har so ake Mu zama wallazina hum lizakati fa'iluna, ba wallazina hum lizakati mutuna ba. Akwai yutuna zakata. Wannan ku ayar sai ce wallazina hum lizakati fa'iluna. Fa'iluna su ne suke tafi'ili, kamar a kawo alkama a ce je kaka sarrafa ta, za ka iya gyara ta a niƙe ta, za a iya yin taliya, za a iya yin gurasa, za a iya yin algaragis, za a iya yin abin, za a iya yin alkubus, za a iya yin su alkaki da makamantan irin wannan ita kaɗai, su dubula, su bakilawa, su acamo, duk sai a iya da ita. To wayannan shine tafi'ili. To in an zo zakka sai a tsara nawa ne dangin zakkar. Akwai zakkar noma, noman kuma iri biyu, akwai na rani akwai na damuna. To in an zo tafi'ilin sai a tsara maka yadda za ka yi noman damuna ka fitar da zakka, kuma ka yi na ranin ma ka fitar da zakka. Sannan akwai kuma zakkar dabbobi. Dabbobin akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki. Sai a tsara maka yadda za ka yi juyin da za a waye gari za ka iya yin zakkar shanu, za ka iya yin ta tumaki da awaki, za ka iya yin ta raƙuma. Sannan kuma zakkar dukiya ta juyawa. Duk kai kaɗai, duk mai fidda zakka sai a samu yana da wannan dangogin. Saboda haka abin da za a fitar a ba mutane zai yawaita. Shine lizzakati fa'iluna. To sai a yi tafi ilin wannan. Al'umma sai ta ƙara faɗaɗa, abubuwa su tafi. Sannan in aka zo wajen zakka, akwai wanda sukan ce wai sai ka dunkula zakka ka ba mutum ɗaya. Ba daidai ba ne wannan. Ba a zakka a ba mutum ɗaya. In talaka ne, shi ɗabi'ar talaka istihlak shine ci kurum, shine wanda da turanci ake kansa consumption. Shi talaka consuming ne aikinsa. In ka ɗauki miliyan ka bashi, shikenan ka kasa ta yanke saƙa. Sai ya tafi ya je ta shigo da jagon kaji gidansa kurum. Ai ta kawo tandin mai da gare wani man shanu kurum, yana ta abin da yake so, ta kawo akwatin kwai, haka zai kashe kuɗin. Ko ya kama tafiye-tafiye, ya je a yanka masa tikiti ya tafi wannan gari, ya tafi wancan hotel na wani gari, ya kwance sai ga ya ake cin abinci a hotel iri kaza, haka zai kashe kuɗin. Yasa Imamu Shafi'i ya ce ba a ba talaka dukiya a ce fidda zakka, dan bai sani ba, bai iya ba. Ba za ka ba shi ba. Da mutane suke ta faɗar haka ba tajriba ce da su akan wannan ba. In ka ba talaka daman kashewa zai, baɗi sai ya sake zuwa ka ba shi. Wanda ake wa ba dukiya ya fitar, sai wanda shi ma da can yana harkar dukiya samu karaya. To wannan sai a ɗauko a bashi sai ya ɗoro. In yana da yara 100 cikin kwana 7 dai sai su dawo, dai sai a busa musu rai sai su tafi. In kuma za ka ba wa mutum ka ga ba zai iya komai ba, to sai ka mayar masa da shi kamar albashi. Dan albashin aka ce grade level kaza ne, sai a ce a shekara an aka canme kuɗin albashinka kaza ne, to sai a ce zakkar ne an yanke za a dinga bashi miliyan 4 duk shekara, sai kuma a yi lissafin shekara 40, sai a yanke kuɗin sai a ɗauka a ware. Duk wata za a yi budget, za a dinga bashi 300,000 a tsawon shekara, wata 15 karɓi kaza, an ware an ajiye, an ajiye masa duk shekara sai a yi bota sai a bashi wannan kuɗin shekara da suka, sai an ware na shekara 40. In ya kai shekara 40 shi kenan, bai kai ba shi kenan an gama. Wani kuma za a iya bashi a tsara abun, ko gona ce a raine ta, itatuwan ciki su mangwaro ne, su dabino ne, su gwanda, su menene duka sai sun rayu kaf. To sai a ce masa to ga zakkarka. Inda safiya ta zo shi ma zama mai gida, sai a cika ta lodi na lemo mota mota, yana sai yana juyawa. Su kuma ba ruwa ake ba su ba daman, ba kamar noma ne irin na to irin wannan shi ake yi don a raya mutane. To da makamantan irin wayannan ɗin da jalbul manafi ilai. Sannan asibiti, kula da lafiyarsu da magunguna da abin da za a yi na ayyuka in suka same su, duk sai an yi wannan. Sannan dafa madari ɗin a faɗa, a samar da abubuwan Kashe wuta inda ta tashi, da abin da za a tsamo mutane in suka faɗa ruwa, da idan wani abu mai dafi mai guba ya fita daga cikin fayil zai shiga cikin mutane, akwai abin da zai wargaza shi, dole sai an tanadi waɗannan. Shine dafa'ul madari an wa jalbil manafi alaihi. To duk sai an samar da irin wayannan. Yanzu misali, rayuwar mutum ƙashin bayanta abu huɗu ne. Ɗaya ƙwaƙwalwa, sannan zuciya, sannan hanta, sannan ƙoda. Wayannan su ne ƙashin bayan rayuwa. Idan aka yi haɗari, to ɗaya daga cikin wannan ta taɓu, to ɗan adam yana cikin fitina. To a ƙa'idar jalbul manafi, to dole a samar da na'urorin da suke aikin wa'annan gaɓoɓin guda huɗu. Da an yi haɗari ƙwaƙwalwa ta bugu ba za ta iya aiki ba, sai a sa waccan na'urar da za ta karɓi aikin ta dinga yi maka a rayuwarka, waccan kuma a je a sa ta inda za ta huta. In ta gama huta can sai a daɗe ta aikinta. In babu waccan to mutum mutuwa zai. Idan ƙoda ce ta taɓu sai a tsaye da ita, a je a kula da ita, likitoci su kula, sai a ba mutum na'urar da za ta yi aikin ƙodar. In hanta ce haka, in zuciya ce haka, yana cikin jalbul manafi ilai. Oxygen dole a tanade shi. In wani abu ya faru za a mutane operation, dole sai da shi, dole sai an tanade shi. Kai su sabulan wanda ake amfani da shi a wanke hannaye, dole sai an yi shirinsu. To wannan shine nasiha ga musulmi wanda suke da abin hannu. To Allah ya saka da rai, a nan ƙasar ana ta yi da yawa, sai je su gina asibitai, a asibitin su wani gurare su zuba masa kayan aiki sai gashi nan, saboda mutane na'urori da ake wahalar samu sai su su bayar kyauta. To haka ake so da ma a dinga yi, to al'umma sai ta zama ta samu sauƙi, ta huta. Wannan shine abin da Annabi alaihi sai faɗa mana: addinu an-nasihatu, addinu an-nasihatu, addinu an-nasihatu. Qulna liman ya rasulullah? Sai ta lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ya dunkule ta jawami'ul kalimi ya faɗa alaihi salam. Wannan su ne ƙarshen abin da alƙadi ya kawo a wannan babin ko fasalin na nasiha ga Annabi alaihi salatu wassalam da musulmi da sauransu. To a ƙarshe dai abin da zan ja hankalinmu a kai, wayannan abubuwan ba za su afku ba sai mun zo muna da manufa, sai mun yi amfani da amanar rasulu. Ba wai karanta a samu lada ko a karanta a sha ba, a'a, abin da take nufi. Kaga farko ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi. Annabi alsa ya ba da gaskiya da abin da aka saukan masa daga Ubangiji. Wal mu'minuna kullun amana billahi, kuma dukkan sun ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wannan shine mabda'u, wato principle na rayuwa. Dole rayuwa ta zama akwai wani abu da kake rayuwa a kansa. To sai an samu rayuwa muna rayuwa akan mun yadda da Allah subhanahu wa, mun yadda da manzon Allah sallallahu, mun yadda da littafin Allah, mun yadda akwai mala'iku da irin ayyukan da aka ba su, kuma mun yadda akwai ranar lahira. To shine mabda. Idan ya zauna a zuci, to sai kuma qalu sami'ina wa adana. In akwai manufa, ba jin umarni ba bi, ba su da amfani. In aka ce kaza za mu ji, in aka umarta kuma za mu bi. Shine sami'ina wa adana. Mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi kaza, mun bar kaza, mun yi kaza, mun bar kaza. Kuma kar ka kalli wannan, ba za ka shiga aljanna da shi ba. Sai ka ce gufranak. In ka ga mun shiga aljanna sai in ka laife mu da rahama. Ba za mu nuna maka aiki ba, aikin ba a bakin komai yake ba gurinka. Sai ka bani kai mana gafara. Shi yasa Annabi alaihi suka ce la yadkhulu jannata ahadun bi amali. Wanda ya shiga aljanna aikin, suka ce hatta anta ya rasulullah, ce hatta ana, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadli. Ko ni sai Allah labi da rahamarsa. To shi yasa ake ce gufranak. Muna neman gafara a gurinka, ka ji kanmu, ka shigar da mu aljanna ba dan aikin mu ba. Sannan wa ilaikal masiru, Makoma ta tabbata gare ka. Duk abin da za mu yi na aiki kana kallo, gurin ka za mu, kai ne mai sakamako, ko nagari ko mugu, kai za ka saka mana. To in muka raye akan wannan, to shine za ka ga rayuwar mu ta canja. Abin da yake wannan hadisi sai mu yi aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.